Wannan matar ta sunkuyar da kanta sannan ta lashe jinin da ke ɗiga akan wannan tsinin. Wannan ƙaramin garin American yana da ban tsoro, kowane mazaunin cikinsa makashi ne. Abincin da suka fi so shine naman mutane. Duk wanda ya wuce ta garin ana kama shi a azabtar da shi. A ƙarshe kullum sukan zama abincin daren su. John ya isa garin tare da budurwarsa Anna, kuma a daidai lokacin da suka shiga, mazauna garin sun tarbe su cikin karamci. John da budurwarsa Anna sun yanke shawarar kwana a nan. Shugaban garin ya sanar da fara bikin shekara-shekara na garin. Mata da maza dole ne su rarrabu don yin ayyuka daban-daban, amma Anna ba ta son barin John. Mutanen garin sun kewaye ta cikin tsananin farin ciki. Anna tana sanye da kayan ado masu kyau. Suka sanya ta a ƙarƙashin wata babbar ƙararrawa. Anna ta fara jin cewa akwai abin da ka tafiya ba daidai ba. Taron masu rawa suka fara matsowa kusa da ita a hankali a hankali, kamar dai kowa na shirin fara wani tsafe-tsafe ne. Wannan shine lokacin da mazauna garin suka daɗe suna jira. John ya firgita ya ruga don ya koma ya gargaɗi wasu. Mazauna ƙauyen suka kama John suka ja shi zuwa dandalin garin. An tilasta shi ya hau kan teburin ice, mai garin ya musu murna da ƙarfi. Waɗannan 'yan biyun suka ɗauko dogon mashi suka soka masa kai tsaye zuwa jikinsa. Ku yi subscribing domin samun fina-finanmu idan mun ɗora.